Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan daɗaɗɗen labarin namu mai suna 'Yancina, wanda yake zo muku a wannan channel ɗin mai suna Real Abba Effects. Ku kasance tare da mu domin kawo muku labaranmu. Mun gode. Haba mana Icebox, wallahi yarinyar ta shiga raina. Tana faɗa tana kashe idanunta tana lumshewa. Yayin da shi kuwa ya gagara fahimtar yanayin da yake ciki. Nan da nan ya ce, "Ya yi, but da sharaɗi guda ɗaya, zan je na ganta tukunna." Ta ce, "Ai na yarda." Ɗauko mishi kaya ta yi ya saka, sannan ta feshe shi da turarurruka. Haka suka rako juna suna masu riƙe da hannu har zuwa dining section. Ta buɗe masa abinci ta zuba masa. Yana yi yana lumshe ido, ita kuma ta yi tagumi tana kallonsa. Ko da ya gama ci ta tattare gun, yayin da shi kuma ya koma falo ya zauna. Yana kallon fim a MBC Drama. Kasancewar yana iya Larabci daga shi har matar tasa. Ta dawo ta zauna suka ci gaba da kallo tare. A can gidan marayu, Maryama na dawowa daga aji kamar yadda sauran suke yi, ta cire kayan jikinta. Ta ninke sannan ta je ta yi alwala, ta zo ta zauna. Tana jiran a yi sallar, tana son a yi sallar jam'i tare da ita. Umari ta gani yana alwala, ta miƙe za ta je gurin nashi. Tuni Indo ta mata wani kallo ta koma ta zauna. Baki ta turo ta koma ta zauna. Ko da aka yi sallar tuni ta fito sannan ta nufi ɗaki. Hajiya na zaune tana canza famfas na wasu yara da ke cikin gidan. Maryamu ta zauna a gefen can kuma sai ta hango ledar cizi da katan ɗin Capri Sun. Murmushi ya tsaya mata a rai, tuni ta je ta zauna a gefen gun. Hajiya na kallonta ta ƙi nuna mata ta ganta. Can dai ta gaji da halin da take ciki, domin kuwa a tarbiyyar da aka ba su a gidan ba sa taɓa roƙar abu, ko me suke gani sai an raba musu sannan za su ɗauka. Nan ta zauna tana gyara zama sannan ta ce, "Hajiya, ni da wannan gwaigwai ɗin ta jikin cizin nan muna kama." Wani dariya ya tsinke wa Hajiya ganin yadda Maryama ta wangale baki, ita dai a lallai wai tana kama da na jikin ledar nan. Ta ce, "Kai Maryama, wannan aiki sai ki kashe mutum da abin dariya. Yanzu dai ɗauko sai na baki." Da sauri ta fara jan ledar. A nan Hajiya ta ƙwala wa Indo kira. Ta ce ta zo ta raba wa yaran gidan nan duka suka yi layi. Sun yi layi ana raba musu, mata da maza ne duka suka zo ana raba musu. Nan sai ga wata mata nan ta yi sallama ta shigo. Hajiya ta amsa tana murmushi. Suka gaisa sannan ta ce, "Na zo da manaja ne zai shigo yanzu. Muna son mu ɗauki rainon yarinya ɗaya." Hajiya ta yi murmushi sannan ta ce, "Ubangiji Allah ya ba da lada. Ya kuma ƙara buɗi irin naku. Domin haka muke so mu a ko da yaushe, a ko da yaushe." Manaja ne ya shigo da ɗan sanda da kuma lauya wanda duk sun gama haɗa takardu. Nan aka ba ta dama ta duba wacce take so. Ta bi kan yaran gaba ɗaya, ɗaya bayan ɗaya har ta iso kan Maryama wacce cin cizi ɗinta take yi ba tare da ta lura ba ma ana duba yara. Ganin matan na kallonta ne ta ce, "Ke ma kina son cizin ne? Ke ma ki je ki bi layi, idan kina son cizi sai a baki." Dariya suka fara yi gaba ɗaya inda ta ce, "To a bani ita don Allah, to a bani ita don Allah." Nan ta fara ƙifta ido. Maryama kuwa ga ta ga lauya ɗin. Maryama ba abin da take yi sai dariya tana murna.
Wai za a ɗauke ta daga cikin wannan gidan, za a canja mata gida. A nan Hajiya ta ce, "Bari mu haɗo mata kayanta." "A'a, ki bari, za mu siya mata komai tun daga farko, ni za mu canja mata kayayyakinta. Ni kuwa yanzu babu wani abu da nake buƙata illa a bani yarinyar nan." Haka suka yi ta shirya ta har suka gama. Ita dai Maryama ci gaba ta yi da murnar ta wai za ta fita, kamar ta mutu haka take ji. Yayin da su Hajiya suka riƙo mata Maryama. Su dai suna masu gaya mata don Allah kar ta manta da su, ta riƙa kawo musu ziyara. Haka nan ta ɗauki alƙawari. Hajiya Bintu ta ja Maryama suka shiga mota suka fice. A can gida kuma Adda kuwa kasancewar washegari ba aiki, ta lallaɓo Imran suka fito da zummar su zo gidan marayu don su karɓi Maryama. Suna sallama suka shiga. Hajiya ta fara musu murmushi suka gaisa. Sannan ta ce, "Yauwa mun zo da babban nufi ne mai alheri." Hajiya ta ji daɗi don ta gane, don haka ta ce, "Ga shi kuma yau manaja ba sa nan, amma ki shiga ki duba wacce kike so, sai ki bari sai ranar Monday sai ki zo da lauyanki." Ta ce to. Ta yi dubin duniya ba ta ga Maryama ba, don haka ta ce, "Ina ƙawata? Ina ƙawata Maryama?" Ita na zo nema ai Hajiya." Hajiya ta yi gum sannan ta ce, "Dama ita kike so ba ki faɗa ba tuntuni, ai da kin gaya mana. Jiya jiyan nan aka zo aka ɗauke ta." Adda ta dafa ƙirji, "Inna lillahi." Imran kuwa shiru ya yi don ya ga halin da ta shiga na cikin fushi a kan rashin Maryaman da bata gani ba. Ya kalli Adda wacce idonta ya riga ya cika da ƙwalla fal, sannan ya ce, "Mu je ko, we will discuss later." Haka ta fito tana musu sallama. A cikin motar sun yi gum har ya gaji da jin sautin kukanta. Ya ja birki ya tsaya sannan ya ce, "It is unlike you quite this mention." Ya ce, "Ba na son wannan halin naki da kike shiga." Ba ta amsa mishi ba har suka isa gida, ta fito ta shige ɗaki. Ranan kam bai gane kanta ba gaba ɗaya, don kuwa ta nuna damuwarta ƙarara sosai ba kaɗan ba. Ya buƙaci da su koma su ɗauko wata, ya buƙaci da su koma su ɗauko wata, amma ta nuna masa sam ita in ba Maryama ba gaba ɗaya ma ta haƙura da lamarin. Da wannan suka kwanta bacci. Hajiya Bintu tana kai Maryama gida ta miƙa ta ga 'yar aiki. Suka wanke ta tas, aka wanke gashinta, ta haɗa ta a mota aka fita aka siyo mata kayayyaki ta zuba a cikin akwati, sannan ta zaunar da ita tana cewa, "Maryama sunanki ko?" Maryama ta girgiza kanta alamun i, sunanta kenan. To daga yau sunanki ya canja daga Maryama ya koma Maryam. Za mu rinƙa kiranki da Amira." Maryama ta zura mata ido, nan Hajiya Bintu ta ce, "Me?" Maryama ne fa ta ce, "Maryama ne fa sunana, ba Maryam ba." Ta ce, "Na sani, amma daga yau sunanki kenan, kin ji?" Ta ɗaga mata kai alamun ta gane. Nan Hajiya ta ce, "Sannan kuma yau zan kai ki gun iyayenki, gurin ɗana, ni kakarki ne, yanzu kin dawo jininmu, kin ji? Ai ni daga yanzu ni ce kakarki." Hajiya ta yi murmushi sannan suka fito suna shiga gidan baya, direba yana tuƙa su har gida. Idonta ta buɗe sai kallon katafaren gidan take yi, tana kallon abin mamaki a cikin gidan. Ko da suka shiga gidan ta ga ba kowa a cikin gidan, suka zauna a falo yayin da Hajiya ta ce wa mai aiki ta kira mata mutanen gidan. Suna zaune a ɗaki mai aiki ta zo ta ce musu Hajiya na ƙasa. Imran ya ce, "Ga mu nan zuwa." Miƙewa ya yi ya bi bayanta yayin da Adda ta nemi hijabi ta sanya.
Ta biyo shi a bayan shi shi ma. Ga mamaki ta ga Maryama a gaban Hajiya. Da sauri ta je ta rungumo ta, ita ma Maryama tana cewa, "Antin kayan daɗi, daman nan ne gidanki?" Bata ba ta amsa ba, ta juya ta gaida Hajiya Bintu wacce mamaki ya cika ta, sannan ta ce, "Dama kun san juna ne?" "Ai Hajiya, nakan leƙa gidan marayu." "Ayya, to ga shi na ɗauko miki ita. Imran ne yake gaya min maganar, duk da ban amince ba daga farko, a cewa ma me zai hana mu ɗauko wata daga dangi, sai dai ya bani dalilinsa kuma na gamsu." Ta kalli Imran cike da so da ƙauna. Har ma ta kasa rumtse idanuwanta, ita dai kawai godiya take yi. Nan suka yi ɗan zancensu, ta miƙe ta ba su guri ita da ɗan nata don su samu su gaisa sosai. A lokacin an cika mata gabanta da kayan maƙulashe. Ta jawo Maryama suka wuce. Wacce Hajiya ta raɗa mata suna da Maryam. Ta nufi ɗakin da suka tanada tun asali domin ita, amma ba su same ta ba. Damuwanta Hajiya ta tafi don ta samu ta ji bayani a gun Imran. Ya aka yi har suka yi magana da Hajiya bai gaya mata ba. Ya biye mata suka tafi har suka je suka ɗauko yarinyar. Maryam kuwa murna kamar za ta kashe ta. Tana maƙale da Adda har Imran ya dawo suka fita suka raka Hajiya sannan suka shigo. Ta kira mai aiki ta je ta ba ta abinci yayin da suka shiga ɗaki ya zauna a kan gado. Ta rusuna ta zauna a ƙasa, kanta a ƙasa, sannan ta ce, "Na gode, Ubangiji Allah ya ji ƙan iyaye, ya ba da tsawon kwana ya kuma ƙara buɗi." Domin ita kanta ta san ba ƙaramin tashin hankali ya fuskanta ba a gun Hajiya a kan ɗauko yarinya a gidan marayu. Da ƙyar ta yarda bata tambaye shi yadda aka yi ba ma gaba ɗaya. Ita dai ta san cewa ya mata ƙoƙari kuma tana nuna godiyarta sosai. Kanshi a gefe ya ce, "Ki miƙe, ba komi ai." Ta miƙe ta zauna, nan suka fara hirarsu ta ma'aurata. Maryam kuwa a kicin sai rawar kai take ta zubawa. A cikin satin ya ɗauki Maryam ya saka ta a makaranta, ya biya komi yadda direba zai riƙa kai ta ya dawo kuma ya ɗauko ta. Gwargwadon tarbiyya tana samu, sun ɗauki son duniya sun ɗora mata. Tana gama firamare ya ɗauke ta ya kai ta Dolphin ta fara JS1. A lokacin Maryam an fara girma, cikin ikon Allah sai ga Adda da ciki. Abin ya matuƙar ba wa kowa mamaki. Murna a gun Imran da Adda babu misaltawa. Ya yi sadaka ya gode wa Allah, Hajiya ta yi murna ta yi farin ciki ita ma sosai. Ran da ta haihu kuwa rabin 'yan uwa da abokan arziki ana gidan ana jira ta dawo daga asibiti. Ta sha wahalar kan ba laifi, ta yi kukan godiya wa Allah. Shekara 6 babu haihuwa abin murna ne. Ransu yana matuƙar yin farin ciki sosai ga wannan samun yarinya. Ran suna yarinya ta ci sunan kakanta da mahaifiyarta, wato Fatima, ana kiranta da Amra. Fatima ta gode wa Allah da ya bata Amira wato Maryama, ga kuma Amra wacce aka sa wa suna Fatima. Maryam bata san da haihuwar ba sai da ta zo gida ta ga abin mamaki. Ta yi mamaki, murna da farin ciki kai ba a misaltawa sosai. Ita a dole wai ta yi ƙanwa. Suna tare da ƙanwar da ƙyar ake raba su. Shekara 6 Amira wato Maryam sanye da rigar bacci ta fito tana miƙa, alamun tashinta kenan daga bacci. Amra ta hango zaune a gefen dining tana ƙoƙarin cin plantain da ke gabanta.
Sai caccakarsa take yi da cokali, amma kuma tana ta wasa da shi ne. Amira kuwa ta zura mata ido tana kallonta. Duk idonta alamun bacci ne. Adda ce ta nufo su tana riƙe da lunch box ɗin Amra tana cewa, "Amra, za ki yi sauri ne ko kuma in tafi na barki?" Amira ta ce, "Adda, good morning." "Morning dear, je ki ki ɗauko min key ɗin mota a kan gado." Amira ta miƙe tana ƙoƙarin kunna wayar da ke hannunta. Kanta a sunkuye ta fara hawa step ɗin bene. Ji ta yi an riƙe ta, tuni ta ɗago, ai kuwa ta rusuna ta ce, "Daddy, sorry." Murmushi ya yi ya gyara gilashinsa, fuskarsa sanye da wani makeken gilas ya yi masa kyau. Murmushi ta yi ta haura sama da sauri ta ɗauko key ɗin motar sannan ta sauko. A lokacin Adda ta gama haɗa wa Amra lunch box ɗinta, tuni ta miƙa mata suka fice tana riƙe da jakan Amra wacce take cewa, "Adda, assignment ɗina fa?" Adda ta ce, "Amira ta sa miki shi a jaka." Adda ta shiga motar yayin da Amra ta shige gefen. Amira ta haɗa komi sannan ta saka ta leƙo tare da cewa, "Amra, ina hulanki? Ko kin fi son kullum sai an miki dukan hula ne a makaranta ko sai an miki magana?" Hajiya ce ta juya baya ta ɗauko mata hular tata. Amira ta koma ciki, Daddy wato Imran na zaune yana karanta newspaper a hannunsa. Ta zauna a gefen kujeran. "Daddy, na miƙo maka breakfast ɗinka ne?" "No, ki bari sai ice box ɗina ta zo tukunna." Ta miƙe tare da cewa, "Allah ya bar maka ice box ɗin nan taka." "Amin, come here, come here," ya ce mata, ta zo ta zauna. Tana dawowa ta zo ta zauna sannan ya ce, "Kina so mu yi faɗa da ke ne ko? Kullum sai mun yi faɗa da ke akan maganar zuwa lecture. Kina ganin wasa ne ko? ATBU fa ba su son wasa. Za su kore ki ne in ba ki nutsu ba wallahi. Don haka ki nutsu ki yi karatu." "Ayya, haba Daddy, tun ina Dolphin kake faɗa mini cewa ba na karatu, kuma kullum ni ce first, my result ne kullum first a cikin makarantar. My result is always attract. Har na gama lokacin WAEC ma kana cewa ba na karatu, sai gashi na zo na fi kowa ma ci a makarantar don sai da na fita da nine credit. Hatta ma JAMB kana ba na yin karatu sai da na ci 263. To yanzu na samu admission ɗin ma Daddy, har nan ma za ka riƙa cewa min ba na karatu? No, duk wancan wasa ne yanzu, but ki kiyaye ni fa, don zan tattara ki ne wallahi gaba ɗaya na komar da ke hostel ki zauna." "A'a Daddy, ka bari. To da exam sai na koma can na zauna gaba ɗaya. Next month ma za mu fara jarabawa." "Allah ya kai mu ya kuma ba da sa'a, kuma ki ci gaba da riƙe mutuncinki. Ko me kike so ki faɗa min zan siya miki. Kar ki yarda wani ya yaudare ki. Be careful, your mom, she is just the best." "Daddy, oh, ni kam yadda kake son mommy nan kamar me?" Miƙewa ta yi ta nufi kan dining don ta karya yayin da shi kuma ya ci gaba da kallon jaridar gabansa. Tana tura plantain tana haɗawa da tea mai kauri sosai ta haɗa. Tana duba WhatsApp ɗinta tana murmushi domin group ɗinsu ne na makarantar sakandare old boy, sai surutu suke yi kamar za su fasa mata waya saboda tsabagen message ɗin. Nan ta ɗan yi surutunta ta mayar da wayar tata ta ajiye, sannan ta tattara kayan dining ɗin ta kai wa Baba mai wanke-wanke sannan ta koma sama don ta yi wanka ta shiga makaranta. Tana gama wankan nata ne ta shirya tsaf cikin wata abayarta. Abayar ta yi mata kyau matuƙa. Dama kuma shigar abaya shine shigarta a kusan kullum. Babu ko powder a fuskarta, jan-baki kawai Jambaki kawai ta saka a bakinta, ta ɗauko side bag ɗinta ta fito. Adda na zaune gaban Daddy yana cin abinci, suna ta taɗi abinsu. Ta ce, "Zan wuce Adda, kuɗin break." Adda ta ɗauko jakarta ta ciro mata ₦1,000 ta miƙa mata sannan ta ce, "Banda kula ƙawayen banza, banda neman tsokana." "To Adda." Daddy ya ce, "A dawo lafiya." "Amin." Da haka ta fito sannan ta fice. Napep ta nema ta ce masa ATBU sannan ta shige suka nufi makarantar da take ganin babu kamar sa domin ita kanta tana matuƙar son makarantar. Ƙofar lecture hall ɗin nasu ta nufa, aƙalla akwai seat ɗin mutane babu wanda ta nufa ta samu guri ta zauna. Seat ne a hall ɗin wanda yake cin mutane 1,000. Hayaniya ya yi yawa don babu lecturer da ya shiga a lokacin. Nan ta hau can sama ta zauna ta jona earpiece ɗinta tana sauraron waƙoƙinta abinta. Hasali tun da ta shiga makarantar watanni da suka wuce har ranar nan ba ta taɓa kula kowa ba. Da zarar ta gama lecture take tafiya gida, tana jin yunwa kuwa ta je restaurant ta ci abinci. Daga ta ƙoshi kuma sai ta fice. In an yi assignment nan ma tana yin submitting, ita babu ruwanta. Ba ta fiye son shiga makaranta ba ma sosai. Mintuna kaɗan sai ga malamin ya shigo. Course ɗin ranar chemistry ne, don haka ta ɗauko biro ta fara rubuta abin da malamin yake rubutawa. Yana gama rubutun nasa sannan ya ce, "Jiya a cikin ɗalibai 300 da suke cikin wannan chemistry department ɗin, bai fi mutane 20 ne suka zo ba. Don haka na ɗauki attendance kuma 20 marks ne, kuma zan yi test. Ba zan ƙara ɗaukar wani attendance ɗin ba, don ko ni na riga na rufe, sai dai sauran maki ɗin 10 marks da ya rage shi zan yi test a kansa." To masu sauraro, a nan ne za mu dakata. Sai a saurari zuwan shirinmu na gaba. Kada dai a manta a danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Mun gode.